بن سالم التجاني وعن خليفته وارث سيره مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه وعن سائر خلفائهم أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da wannan munasaba ta watan haihuwar Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ina taya mu murna kasancewar mu cikin zuri na babban wannan wali wanda ya zamo Hatimul Auliya, wato mai makamin koli a waliyai, kamar yadda kullum nake fassarawa don fassara da Hausa. In ka ce hatimin nabi a cikamakin annaba, to shi in ka zo Shehu Tijjani ce hatimul auliya, mai kujerar koli a wilaya, saboda kada ka ba wani tashwishi. Ma'ana irin mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin annabawa yadda ya zamo mai kujerar koli, to shi kuma Shehu Tijjani haka ya zamo mai kujerar koli a cikin waliyan Allah gabaki ɗaya. Wannan shine ma'ana khatimul auliya. Saboda ana ba da mutane tashwishi a ce to ai ga waliyai sun zo a bayan sun kai fassara da khatimul auliya cikamakin waliyai. To abu ne mai girma a ce ka samu kanka. Ya ishe mu abubuwan da muka karanta a wuraren nan da yawa, karatun mu na jihar mani, irin falala yanzu ma ne faɗi irin abin da Shehu Tijjani ya dosa na wannan na alkhairin sa, salatul fatihin nan kadai wanda yake cewa wato amrul salatul fatihi amrun ilahi, lamari ne na Allah, la madkhala lil uquli fi, ba wani hanya da hankali zai iya shiga cikin sai ce zai iya, saboda da aka ɗauko calculator ma zaka buga irin bayanan da Shehu Tijjani yake na falalar salatul fati da Allah ya barke a hannun shi, to calculator kanta bugawa za ta. Shi yasa Shehu Tijjani ya ce kai da ya jawabin salatul fati ya ce lamari ne na Allah. Har a wani wajen yana cewa kai mutane fa sun ba da ainihin rayuwarsu kyauta. Zahabat a amarun nasi majalan, ta tafi kyauta, illa ashabu salatul fati lima ugulika, sai wanda ke karanta salatul fati lima ugulika, ana wanda ya riƙe sharbin Shehu Tijjani shine bai ba da. Ina ba da misali a nan nake cewa misalin wannan kamar kai ne da safe, dan a dan gane na wannan misalin ya wuce ma haka, kamar kai ne da safe ka ɗebi ainihin gaba ɗaya kayan nomanka, sai ka tafi kasuwa, ka gama girbi za ka siyar, kana zuwa sai ka tara ana sai da duk buhu naira dubu dubu, ka zaga ka zaga ba mai sama da haka, kafin ƙarfe 10 ka sai da kayan ka da gida ka kwanta. To shine misalin waliyai da suka zo kafin Shehu Tijjani. To kan kuma can yamma wajen la'asar sai ka ji ana cewa ai an buɗe kamfanin kaza, yanzu haka masu kamfani suna nan suna siyan duk buhu naira miliyan 1, saboda an gano akwai wani sinadari a cikin wannan kayan da ake siyarwar na kaza. Ba yanzu haka ake bin fitila tsofaffi ba, ana cewa tsohuwar fitila, tsohuwar mai TV ko abinda da aka siya da sile 5 ko kuma abinda in ka kai shi Jakara za ka siyar a ce ma ayar ta ce a baka naira 50, naira 200, sai ka ji an zo an siye shi da naira miliyan 5, saboda akwai wani sinadari da da ilimi bai kai a yi amfani da shi bai kuma an gano da muna ta kera fitilar kwai hada da shi a ciki, yanzu kuma zai mana amfani wajen harkar waya ko intanet ko waye. To shine ma'anar faɗin Shehu Tijjani da ke cewa mutane sun ba da kyautar rayuwa gaba ɗaya, rayuwarsu ta samu majali sai wanda ya karɓi salatul fati, saboda ga yanda ake sai da kaya da tsada, shine mai karanta salatul fati. To dole duk wanda ya samu kansa a da'irar Shehu Tijjani a yi farin ciki kuma ya alfahari da kasancewarsa cikin wannan sirri. Shine abin da shi Adiyu yake fara ko fa mu mabiyan kamar samu wake da uba kamar namu, ko ɗariƙa ba kamar tamu, ana wuridi kamar namu, fa babu kamar ka Tijjani. To wannan shine ma'anar. Abu na biyu da nan so na dan magana a kansa shine maganar da na tarar da malam yana yi yanzu a kanta na girman Shehu Tijjani, ce akan mu takur kwalam Shehu Tijjani yana da girma fiye da kima a kowane ɓangare. Ya ba da misalan cewa wane ya je wajen sanan karatun Alkur'ani ya zama Batijjani, saboda ya wato da aka gane cewa Shehu Tijjani ba wai kamar yadda ake tunani ba ne ba, kowa ya je gaban Shehu Tijjani ya faɗi ya je ne dan ɗariƙa, a'a akwai mabambanta. Duk ta yadda ka zaga Shehu Tijjani ya samu wirasa. Shehu Tijjani da farin a rayuwance kamar yadda muka sha faɗa a nan, umma ce shi. In ya tashi zai yi tafiya, lokacin da ya bar Fas ya tafi Aina Madi, daga ya gama zagayensa ya dawo, zai dawo Fas da zama.
Duk inda zai tashi ayari guda ne yake tashi, saboda da shi da jama'arsa yadda ka san wani ayarin 'yan kasuwa ne. In ya sauka a gari to ranar bashe-bashe ake gari, saboda yawan mutane da arziki da ke tare da shi, zahiran wa baɗinan kuma. To sannan ka taho za ka tara Shehu Tijjani a tarihin da muka karanta a baya, ya zauna a ina ga Jabal al-Abyad ko sai da ya shekara 5 yana wuridi. In dare yayi ba abin da yake yi da wuri, dama wuridi mun karanta cewa ko yana karatu ko yana wuridi, to yana koyarwa yana wuridi. Sai da shekara 5 yana koyar da ilimin hadisi da ilimin tafsiri a wajen ilimin tafsiri. Ya gagaru kowa. Dama dalilin fitowarsa da fari guda biyu ne daga Fas. Na farko, Shehu Tijjani ya rasa malami a garinsu, duk wani fanni na ilimi ya gama da shi a garinsu yana shekara 21. Na biyu kuma yana neman ahlul layi, kamar yadda malami faɗa da cewa ya san me yake, wato Allah ya san da shi cewa yana da mukami babba a cikin wilaya. Don haka duk waliyin da ya haɗa shi zai ce da shi ina neman ƙudawaniya uzmani, haka yake cewa. Waliyin in ya kalle shi sai ya ce da duk wali, an faɗa wannan a cikin tarihin Shehu Tijjani, na san duk an yi bayanin wannan a karatukan baya. Sai ya ce kana da sama da wannan, kai dai ka lazimci abin da kake kai har Allah ya kai ka yadda mukamin ka yake. Saboda za su hango ga wani mukami nan sama da alƙurbaniyar uzma, amma ba su san me su ce kai kana da wani mukami sama da wannan. To haka ya dinga yi Shehu Tijjani. To wannan himmar ta Shehu Tijjani ta sa kowane fanni dama da ya keta ya ƙure shi. Akwai gyara da ake faɗa yanzu, ake faɗa cewa an gama yin su irin su Imam Maliku da su waye, ai har irin su zamanin su Shehu Tijjanin ma, Shehu Tijjanin aya ce ta zama a ciki, sai da ya zama mujtahidi mutlaqi shi. Duk malaman tauhidi karatun bana ina ganin sati 3 nan na Jawahirul Ma'ani muke magana akan abinda masu ilimin kalam suka faɗa, ilimin tauhidi. Dama Shehu Tijjani ƙwararre ne a ilimin kalam, har wani mai sufanta shi yana cewa amma sai atuhu fi ilmin kalami fa kana naziral Gazali. Wato sa'a faɗin ƙirjin Shehu Tijjani a cikin ilimin tauhidi da ilimin kalam, sai ce naziral Gazali, kinin Imam al-Ghazali ne. Asan Imam al-Ghazali ya shahara da difa'i da falsafa ta tauhidi. Saboda Shehu Tijjani kan ya kai na shekara 21 sai da ya zamo ba a iya munazara da shi a ilmin kalam. An ce farkon rayuwarsa ya shagaltu da wannan. Daga baya bayan ya je hajji ya haɗu da manyan bayan Allah ya dawo, sai ya daina ma tattaunawa akan ilmin tauhidi. Ya zo ma ya bi wasu mawaɗin haka, wato wasu gurare da masu ilimin tauhidi suka yi maganganu a kai, ya musu gyara, ya canja musu. Daga ciki abin da muka faɗa a karatun bayan nan kwanan baya da ake magana akan cewa shi shin Alƙur'ani kalamun layi ne ko kuma yaya? Ka san duk masu ilimin kalamu da malamai suna cewa Alƙur'anu kalamun lahi ta'ala, ko kuma haka ake faɗa a zahiri. Sai kuma su ce maka su masu tauhidi da suka ɗan yi gaba suka ce a shi wannan tunda mun ce Allah bai magana da harfi ko sauti, to Allah ba za mu ce wannan harfan alif lam mim zalika kitab wannan shine zancen Allah. A shi wannan abun dalilun ala kalamin lahi ta'ala, yana shiryawa bisa zancen Allah ta'ala ne. Shi Jani da yazo sai ce a abun ya wuce nan, yace dalilun ala madlulati kalamin lahi ta'ala, abu ne mai shiryawa bisa madlulai na zancen Allah, saboda shi zancen Allah ya fi ƙarfin sifa ce da ba za a iya wannan ita. Yayi wani basaɗi a wajen wanda mun yi bayanin shi a lokacin. Wani gabar again da Shehu Tijjani yake wa malaman tauhidi na ƙadi a kai shine faɗinsa da suke cewa shi ilmi, shi alhujjatul aqaliyya, hujja ta hankali kamar qada'iyatun ne. In an ce abu qada'i ne, yankakke ne. Misali idan ka ce min a yanzu ka ce ni misali hannuna ba zai shiga cikin misali lasfikan nan ba, saboda ai lasfikan nan santimita kaza ne, hannuna kuma inci kaza ne. Kaga wannan abu ne a hankali kada'iyyan ba zai yi, ko kuma gabas ba yamma bace ba, kaga wannan ai kada'i ne. Sai masu ilmul kalam suke cewa duk abin da ya tabbata ta hanyar hankali to hujjarsa yankakkiya ce. In an ce rana ce, yanzu hankali ya ce rana ce, to wannan abin kaɗan babu shakku a cikinsa. Sai kuma suka da suka ce amma alhujjajin naƙaliya, Hujjoji da aka ciro daga Annabi ko Alkur'ani, misali Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, sai suka ce wai ba kadaiya ba ce, zanniya ce, ko kuma a ce wani abu makamancin haka. Shi Tijjani ce a'a, ce ai waɗancan da Allah ya ce kaza shine kada'iyyar subuti ma, kada'iyyar hujjati ce. Ya kawo manganu da yawa da hujjoji akan wannan. Aka duba Jami'u na Ibn Musharidi yayin wannan bayanin a ciki. To a nan zaka ga cewa Shehu Tijjani ba wai tsayawa yayin mujarradin ya karanta ya haddace abin da na baya faɗa ba. In ya gama sai ce to nan kuna da gyara, nan kuna da gyara, can kuna da gyara. Haka Shehu Tijjani yake musu. Daga cikin abin da yake faɗa kuma again a babun ilimin tauhidi shine cewa tauhidin annabawa ko tauhidin sufaye kai shine ainihin tauhidi, ba tauhidi irin wannan na cikin littattafai ba. Sai aka yi mai tambaya, Shehu Tijjani, in ka faɗa haka to an mai tambaya ne akan wata magana ta Sirri Abdulaziz Dabbagi cewa ai ya ce kaza, ya koya wa ɗalibinsa tauhidi, ya ce wannan shine tauhidi na haƙiƙa ba wancan ba. Shehu Tijjani ce wannan magana haka take. Yace tauhidi na ainihin shine waɗanda annabawa suka koya. Yace sabon manzon Allah sun koyi alwujud, alqidamu, alwaye, ta babu wannan a tare da su. Tauhidi irin na sufaye aka yi musu, aka gaya musu Allah ɗaya ne, suka yi da suka imani, sannan aka ci gaba da musu da sayyidi da suluki. Ice wannan kwa ya zo ne saboda amma mutane sun gaza, sun kasa ganewa, sannan wasu ma sun fanɗare. To dan a ɗan jawo hankalinsu su zo su hau kan wannan gwadaban na tauhidi, sai ake ba su hujja da hankali, a jawo su a ja su, kamar dai yadda ake wa dabba ko kuma ake wa yaro kafin ya koyi abu ya hau kansa, sai a dinga koya masa. Ce to haka aka yi musu. Ce wannan shine ainihin duk abin da annabawa suka zo da shi, wannan tauhidin suka zo da shi. Amma abin da ba wannan ba tauhidin. Sai ce misalin wannan, kafin ya bada misalin sai ce kamar mara lafiya ne da mai lafiya. Ice mutumin da Allah ya rice shi yana yi yawan rashin lafiya, da ya sha magani sai ya warke, bayan kwana biyu sai ya dawo. Sai ce to misalin mai ilimin tauhidi na zahiri sai ya zamo shi ne kamar mutumin da bai da lafiyar nan, kullum sai ya dinga duba littattafan ɗibbu, likitanci, mai maganin cuta kaza, mai maganin cuta kaza, mai maganin cuta kaza, sai ya koya menene kuma zai hana ni na kamu da cuta kaza da nake yawan kamuwa da ita, sai ya ta karanta wannan littattafan. To littattafan tauhidi, to misalin wannan littattafan ne na ɗibbu domin su hana waccan rashin lafiya. Ita shi kuma misalin wanda yake tauhidi irin na sufaye, misalin wanda bai lafiyarsa karo, bai rashin lafiya ka Allah ya rice shi. Ce to idan mai wancan tauhidin ya gan shi ya ce masa kai baka san littattafan tauhidi, littattafan ɗibbin nan ba, littattafan likitancin nan, wallahi sai ka halaka, sai ka mutu. Sai ce to ai kai ne kake da buƙatar su, ni ban da wannan illar, ban da wannan cutar, to me ruwana da su? Dan haka a gane cewa Shehu Tijjanin ya tashi ko da yaushe mutum ne wanda yake yana kawo abubuwa wanda yake isbati ko nafayin abin da malamai a bayansa suke yi da hujjoji. Don haka Shehu Tijjani wasi'il kamar ma'arifan ne da ulumin shari'a kafin ma mu shiga wancan babi na cewa shine katimul auliya, shine mai muqamul al-muqamul katmiya, wato koyayyen muqami, shine wanda bayan ya gama jawabin sai ke cewa shi muqamin sama Annabi sallama ne kadai ya san wannan muqamin, shine ma'ana katamallahu maqamahu an a'yunil awliya. Allah ya rufe idan annabawa awaliye gabarin sanin me haƙiƙar muƙaminsa sai an je lahira. To wannan shine a taƙaice, saboda ina ga lokaci da yawa kamata yi na takaita a wannan bayanai, amma dai daga cikin abin da zan so na rufe da shi shine mu koyi kuma ɗabi'u irin na karamci da girma irin na Shehu Tijjani. Daga cikin irin karamcinsa baya mance, Shehu Tijjani baya mance alkhairi. Ina ga a tarihin Shehu Tijjani ko an karanta ban sani ba, amma dai mun taɓa karanta a mullan baya, farkon fita Shehu Tijjani daga Fas zai tafiya fara neman ilimin shi, bai fi shekara 20 da wani abu haka da ɗaya da biyu ba, ya taho wani hanya sai ruwa ya ɓarke, sai da aka kwana kusan 7 ana ruwa.
Shehu Tijjani da aka fara wannan ruwan ya gangaro kan sai ya ga ɗan kamar gidan wani mutum haka a jikin dutse haka, sai ya fake a wajen shi. Akan hanya ne gefen dutse ga gidan sai ya fake. Sai da suka kwana kusan 7 ana ruwa ba hanyar wucewa. Yana gidan Shehu Tijjani a dafa mai abinci ya ci, su ta hira da wannan bawan Allah. Da suka gama ya suka yi sallama ya tafi. Shehu Tijjani duk da ya gama wannan zagaye-zagayen ya zauna a Tunis, ya zauna a Bisan Gona da waye, da ya gama ya je aikin hajjinsa ya dawo ya sake da Sahara. Daga ƙarshe ya koma Fas da zama. To Shehu Tijjani me yayi? Albashi za a ce albashi ya sa wannan mutum. Tsawon rayuwar Shehu Tijjani, ina kyauta ma shi mutumin yau fati a rayuwar Shehu Tijjani, amma duk wata sai an aika, sai an wa Shehu Tijjani ya ware masa da wani abu na kuɗi an aika masa. Iyalansa kuma lokacin su su karɓa. Watan da Shehu Tijjani zai yi wa fati ko ya rasu 17 ga watan Shawwal, Shehu Tijjani ya rasu 17 ga watan Shawwal 1230 ko? To wannan 17 ga watan, wannan watan ma ya ware kuɗin da za a ba wa wannan iyalan wannan mutum. Ba su zo sun karɓa ba sai bayan an binne Shehu Tijjani suka zo suka tara yawan fati aka ce ga abin da ya babu. Karamci irin Shehu Tijjani kenan. Kuma karamcinsa bai tsaya mu kwanan baya shi ma mun yi wannan karatun a nan ko yadda gidan abincin gidan abincin waje ba zai saura ba. Yana da haula kamar yadda na faɗa, yana zama da mutane da yawa. Shehu Tijjani in aka zo da abinci tsibi tsibi da yawa aka ci aka ci, to ba za fa a shiga da shi gida ba. Idan buhunhuna aka zo, in an san in ya ware na waje, in ya kai buhu 100 za a raba, to ba zai zama an yi saura ya ce a mai da shi gida ba. A'a, wannan na waje ne, kamar yadda na wajen bai tauye musu haƙƙi ya ce a fito da na ciki. Haka Shehu Tijjani shine balansin a cikin shari'a. To Shehu Tijjani ta wannan fannin karamcinsa bai tsaya ma ga wai mutane, hatta dabbobi. An sani cewa gidan Shehu Tijjani an ce gida ne da yake cike da maguna. Mage wannan ciyar da zuwa ta ba su abinci. Duk magen da ta ɓata ma gidan Shehu Tijjani take tuwa ta ci abinci. Magen da ta ɓata a gari nan take zuwa ta ci abinci. Akwai maguna da yawa a gidan. Sannan ga sadaka da yake irin ta yaran nan, ita ma tana daga cikin abubuwa da suke jan yara a jiki, tarbiyya ce kuma suke ainihin suke kashe fushin Ubangiji subhanahu wataala, kyautatawa ƙananan yara su yi addu'a. Shehu Tijjani yana raba sadakar gurasa da ake nan, gurasa duk juma'a. Duk juma'a da safe a gidan Shehu Tijjani ana raba gurasa, yara ta zuwa ana karɓa. To duk wannan yana daga cikin ɗabi'u na Shehu Tijjani na akhlaq, na mu'amala, na kyautatawa da ya kamata mu koyi da su. Da fatan Allah ya albarkace mu da ƙarin wannan rayuwa ta wannan babban ƙudubi, alfarmar Shehu na Tijjani, alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda akwai lokaci ya kamata a dakata a nan a yi ɗanyi tunda ba a yi ta samma ba. Da dama da ita ya kamata a ce an fara buɗewa, aka gama kuma sai a yi jawabai. Wannan shi ne dai a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, Har Abdullahi ya zo a yi ta samman nan.
Tijjani na so in ji zancen Bana fara da bismillah in zo in biya da hamdillah, salati ma'assalamullah bisa ɗaha rasulillah, abin zaɓi na rahamani, na so in ji zancen ka. Da alai har sahabbansa da zuriya da matansa da masu biyar addininsa da dukkan masu bigansa da dukkan masu imani, na so in ji zancenka. Ina roƙonka ya Rabbi mu'ini na aya hasbi, kasa suke cikin kalbi, gaban ikon yabon kuɗi mu dil kauni Tijjani, ina so in ji zancen ka. Ala ya sahibal fasi a mai kadamai anar ra'asi a yaya ce mulmurasi, ka dubo zuciyar kasi ta haska ka da nura ne, so in ji zancen ka na'am.
E kaban madadinka ya kudubo a ya shehe kayo jazabu galati na a yayin ku kasa cikin sahabu waɗanda ka mun ka Tijjani na so in ji zancen ka. E a domin Rabbi ya baka yawan fagala yake beka da khatimul auliya duka baba katimi a bayan ka da zai cika ahli irfani so in ji zancen ka. E fa kai ne khatimu ba shakka a ce kuma ta duka duka fa babu fa wanda ya ai fa sai muku taruka kanka Habibullahi Adnani ina so in ji zancen ka. E karamomin ka na da yawa a za su kidayewa a yawa fa ba ni iya su ni ai fa domin na ji kam da yawa su kan mauta ya kaza ne na so in ji zancen ka. E da wanda ya kankaren juma'a da ran Isnaini na juma'a masoya ne da duk kasa ai su samu shiga cikin jama'a su je jannati ridwani E salatul fatiha an baka da jawharatul kamal duka kaza asma'u maulid. Eh Rasulallahi ya baka ina ya kamar ka Tijjani na so in ji zancen ka. Eh yana a cikin karamunka a ya yin ma'an baka ka ce mutan zamaninka gare su sabu babu duka su je jannati rahmani na so in ji zancen ka. E faƙar da guda fa an baka 80 shekaru wurinka da ɗan 20 a bayanka ashe na yi roƙonka ka sani cikin su ikiwa ne. E kazalika mun da an yi faɗi gare ka Shehu faltukuɗi kamar Bilal an ka faɗi kamar kuma yadda an ka faɗi. E kamar mulki Sulaimani na so in ji zancen ka. E kazalika auliya duka fa kai ne shugaban su duka su sha madadin su na duka wurin ka su zan a bayanka wahantar kudu kaila ne so in ji zancen ka. E faɗar kadama ya ta ne fa illa an ta tita ne abin faɗi ma ka taila ne. Mutanen nasa zamani wa ko kulla azmani na so in ji zancen ka. E a dan haka auliya udka
Kai yo sun ku yi ogonka suna neman
gonka.
Ake gonka in san madadi na fai ba ne ina so in ji zancenka. Idan an tsara ran mashar a ranar za ka hau mimbar, yana kamshi kamar ambar, yana haske kamar na Badar, ana yin lokaci jani na so in ji zancenka. Na'am. Mu muna nan duk a damanka, ana nuni gare mu duka, ana ce shugaban mu duka a can duniya ko mu duka wale layi Tijjani na so in ji zancenka.
Ai fa mu mabiyan kamar samu ake da uba kamar namu, ɗariƙa ba kamar tamu, wai ana wurdi kamar namu, babu kamar ka Tijjani.
Na so in ji zancenka. Na'am ya Shehu Tijjani.
Eh, Tijjani, ka kama hannunmu ka kai ga rasulun manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidil qahari rahmani, na zo in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
Eh, ka roƙi rasul kakanka ya lamunce ga ‘'ya'yanka, kazalika har jiyokinka su san fatahi a dominka, su samu makamu irfani, na so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
Kalamun ce ga mabiyanka su san yarda ta kakanka, fa doka mu samu cetonka, kazalika du masoyanka mu san mutuwa da imani.
Na so in ji zancenka. Na'am ya Shehu Tijjani.
Idan sun je makwancinsu kamar sun je gidajensu, fa babu hasi ga kowansu, Rasulallahi zai je su ya ba su jawabu ne, na so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
Idan an tashi ran tashi da an nore suke tashi, su je kamshin suna tashi, suna tafiya kamar mashi, fa ko koma kaɗai rane, ina so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
Su je su gurin siraɗi ko su lauyetar lamhatan na jiko, kamar doki idan ya sako, fako koma aka faɗa ko su je su ga dare ridwa ne, na so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
Idan an zo biyar bashi su san inuwa ta al'arshi, su zauna cikin ta ba tashi, fa sai hasken suke tashi, a domin sun bi Tijjani, ina so in ji
Na'am ya Shehu Tijjani.
A nan su ba a neman su, idan kuma an ka neme su, ta'ala za ya fanshe su, fa ba a taɓar ibadunsu, walakin fa bil rahama ne, na so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
Su gangar na da ribuwa ne, su sha sun waki zane, da sun sha babu zam'ani, su je su ga babu rayyani, a tare da Shehu Tijjani, ina so in ji
Zancenka. Na'am ya Shehu Tijjani.
Su san aljanna sai nima a tare da sayyidul umma, Rasulullahi mai rama, a tare da wanda ya khatama ga alillahi Tijjani, ina so in
ji zancenka. Na'am
ya Shehu Tijjani.
Ala ya Shehu Tijjani, ala ya khatimu irfani, idan ka zo ga husbani na masu biyar ka sanya ni, ina a cikin su Tijjani, ina so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
A domin ni ina san ka, ina ƙaunar masoyanka, ka dukkan yan ɗariƙarka ne, ina so in ji zancenka. Na'am ya Shehu Tijjani, ina so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
A domin ni ina san ka, ina ƙaunar masoyanka, da dukkan yan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka. Na'am ya Shehu Tijjani, ina so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
A domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka, da dukkan yan ɗariƙarka, ni ina so in ji zancenka. Na'am ya Shehu Tijjani, ina so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
Ala ya Shehu dubo ni, ka sa hannu ka jawo ni, ba mai nawa mai muni, ya kyauta ta ya zama hasani, a dan darajar ka Tijjani, ina so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu
A rana na yi roƙonka a dan girman masoyanka, waɗanda ka ba su yardarka, a dan khatamin waliyanka, imamin nasu Tijjani, na so in ji zancenka.
Na'am ya Shehu Tijjani.
A dan darajar sahabbansa da dukkan wanda ke binsa, ka jani ka duda mai sonsa da masu biyar ɗariƙarsa, ka bani kamali irfani.
In ji zancenka.